Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 22 da 25.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkam da yammacin wannan rana da fatan mun wuni lafiya. Ga kanin labarin da muke tafa da su. Ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta ce ba ta da masaniya kan dalilin zanga-zangar matasa a ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin mutanen da za su iya mutuwa sakamakon zabtarewar wato ƙasar Habasha ka iya kaiwa 500. Muna tafa da cikakken bayani kan wanda zai iya yin nasarar zama mataimakin Kamala Harris a takarar shugabancin Amurka. To madalla, kanin labarin kenan, sai a gyara zama don jin cikakkun su. Masu fafutuka da al'umma sun fara martani game da batun da ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC a Najeriya ta yi na cewa bata san dalilin da ya sanya matasa suka shirya gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar ba. Ga Abdulkadir Haladu Kiyawa ɗauke da ƙarin bayani.
Tun da farko ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ce ta gudanar da wata ganawar sirri a Abuja, babban birnin ƙasar, wadda bayan kammala taron ne shugaban ƙungiyar kana gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma a zantawarsa da manema labarai yake bayyana hakan, yana mai cewa a matsayinsu na gwamnoni suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin komai ya tafi yadda ya kamata a ƙasar ta hanyar magance matsalolin tsaro, farfaɗo da tattalin arziki tare kuma da samar da ayyukan yi ga matasan ƙasar maza da mata. To sai dai jim kaɗan bayan fitar wannan jawabi al'ummar ƙasar suka fara martani a kai.
Gwamnonin jam'iyyar APC ba san menene matsalar ruwa ba, ba san menene kuɗin kwanan shinkafa ba ko nawa buhun shinkafa ya ba.
Kamar wani fargar jaji suke so su yi su nuna kamar ban san ma da halin da talakawa suke ciki ba. A dake mu a hana mu kuka.
Wannan tsadar rayuwar gwamnoni bai kamata su ce komai ba. Yau ta waye gari halin da ɗan Najeriya yake ciki, wani sau ɗaya yake cin abinci.
Comrade Bello Basi Fagge ɗan gwagwarmaya ne kuma mai sharhi kan lamuran yau da kullum a Najeriya, ga abin da yake cewa.
Ba za ka taɓa tunanin mutumin da ya cinye haƙƙin local government wai ya fito ya ce ya ga dalilin da zai sa talaka ya zo ya zanga-zanga ba a daidai wannan lokacin. Kuma a wannan bayanin nasu, in ka tsaya ka kalli bayanin da kyau, wata 'yar manuniya ce da suke nuna cewa ba su damu da halin da al'ummar Najeriya suke ciki ba.
A mako mai zuwa ne dai aka shirya gudanar da zanga-zangar a faɗin Najeriya domin nuna adawa da matsalolin tattalin arziki da suka yi wa ƙasar katutu. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Lagos, RFI.
Tashar kwatar tsaron Najeriya ta gargaɗi masu shirya zanga-zanga a ƙasar da su kauce wata da hatsaniya da kuma yi wa jama'a barna a lokacin zanga-zangar. Shalkwatar tsaron ta ce ta fahimci cewa zanga-zanga haƙƙin 'yan ƙasa ne kuma za ta ba su duk gudunmawar da ta dace ta fannin tsaro, amma ba za ta taɓa amincewa da duk wata karya doka ba. Ranar 1 ga watan Agusta ne matasan ƙasar suka shirya zanga-zanga ta kwanaki 10 don yi wa gwamnati nuni a game da halin da ƙasar ke ciki da kuma tsadar rayuwa. Tuna dai gwamnati ta fara baiwa matasa haƙuri tare da kira a gare su da su ɗan ƙara mata lokaci don ɗaukar matakin magance matsalolinsu. To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya rusa majalisar koli mai yaƙi da ƙarancin abinci a cikin ƙasa wadda ake kira 3N ba tare da bayyana wani ƙwaƙwaran dalili ba. A 2012 tsaffin shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou ya kafa hukumar wadda aka ɗaura wa nauyin magance matsalar ƙarancin abinci da al'umma ke fama da shi lokaci zuwa lokaci. Alhaji Dauda Tankama, ɗan gwagwarmayar kare hakkin 'yancin jama'a da samun abinci, ya yi tsokaci a kai.
Lokaci ne na arusa ta, tunda ba ta siyasa ba ce, 'yan siyasa kenan ƙarƙashin ta. Wanga farti ya kawo nashi, wanga ya kawo nashi, ba aikin ƙasa ba ne ake, aikin mutum da mutum ne ake, aikin aljihunka ne ake yi. Yau sai an yi ɗan Nijar da ɗan Nijar a bar wani ha ga ta nan ta zo ta yi aiki, ga aiki nan ta ɗauko, tunda yanzu Difa hasashen da aka yi ton 600,000 za a yi, amma kuma abin da buƙata wanda 'yan Nijar suke ci ton 500,000 ne. Kaga kenan Difa kaɗai tana iya ci da Nijar da shinkafa. Kenan an tashi tsari, yanzu ana sake mata suna kuma a ɗauka mata wani sabuwar tahiya wanda za a jato. Yanzu muna son Difa ta noma shinkafa, Zandar ta noma tumati, wannan ya noma alkama, wancan ya noma dankalin tura, ya zama na kowace jiha akwai abin da za ta noma wanda zai isa ƙasa har mu saida. In haka haka nan ba sai mun zo ko ina mun ta neman samun wani abinci ba wanda daga ƙetare.
To Alhaji Dauda Tankama, ɗan gwagwarmayar kare hakkin jama'a na samun abinci a jamhuriyar Nijar. Rundunar tsaron wato Burkina Faso ta bayyana alhininta da kuma nuna damuwa biyu bayan yaduwar wani faifan bidiyo da ke nuna yadda dakarun ƙasar suka yi filla-filla da sassan wasu daga cikin mutane da kuma 'yan ta'adda da suka halaka a fagen daga. Faifan bidiyon mai tayar da hankali ganin rashin tausayin da ke cikinsa. Babban hafsan sojin ƙasar ta Burkina Faso ya ce da alama dakarun sa kai ne kuma za su iya aikata haka domin ganin kwarewa da sanin ya kamata zai yi wuya sojojin su aikata irin wannan mummunan aiki. Abdullahi Isa na ɗauke da ci gaban rahoton.
Babban jami'in ya tabbatar da cewa bincike na tafiya a kai domin zakulo mutanen da suka aikata wannan laifi. Ta bakinsa dai, dakarun Burkina Faso sun nisanta kansu daga wannan kazaman aiki wanda shakka babu kan iya durkusar da shan ƙoƙarin da majalisar sojan ƙasar ƙarƙashin shugabancin Kaftan Ibrahim Traore ke yi na dawo da tsaro a faɗin ƙasar mai fama da ƙungiyoyi ɗauke da makamai da suka mayar da wasu yankunan ƙasar tungarsu. Babban hafsan sojan ƙasar ya karasa da cewa rundunar na iya ƙoƙarin gani ta gano mutanen da suka aikata hakan da kuma wallafa wannan bidiyo tare da fayyace wurin, kwanan wata ko kuma sunayen mutanen da lamarin ya shafa. Masu iya magana kan cewa dai iya ruwa fidda kai, kallo ya koma ɓangaren dakarun ƙasar ta Burkina Faso da ake kyauta zaton za su iya ƙoƙarinsu na ganin sun wanke kansu daga wannan ta'asa a daidai lokacin da ake ci gaba da zaman shari'ar ta'addanci da aka kai a ranar 9 ga watan Oktoba na shekara ta 2015, inda wasu mutane kusa 50 ɗauke da makamai suka kai hari ga rundunar jandarma ta Samuragon.
To har yanzu a Burkina Faso, inda kotu a ƙasar ta fara sauraron shari'ar harin ta'addanci na farko da aka fara kaiwa ƙasar kan wani shingen jami'an tsaro a yankin Samaragon da ke da nisan kilomita 30 daga kan iyakar ƙasar da Mali. A ranar 9 ga watan Oktoban 2015 ne 'yan bindiga da ba a san na wace ƙungiya ba ne sama da su 50 haye kan babura ɗauke da muggan makamai suka afkawa sojojin inda suka yi musu barna mai yawa. Sai dai bayan shekaru da dama an kama mutane 10 waɗanda kotu ke tuhumarsu da haɗa baki, aikata ta'addanci, kisan kai da kuma lalata dukiyoyin jama'a. Cikin mutanen da aka buɗe shari'ar tasa a yau akwai guda uku da ke tsare a ƙasar Mali yanzu haka, kuma duk da haka ana tuhumar su a sakamakon samar da wata kotun haɗin kai tsakanin ƙasashen Mali da Burkina Faso. Biyu daga cikin mutanen da aka fara tuhuma sun amince da kai mummunan harin kuma sun tabbatar da cewa an fara shirya shi ne tun shekarar 2012 a ƙasar Mali. Kotun kolin Ghana ta tabbatar da dokar da ta haramta auren jinsi, sannan ta ba da damar ɗaure duk wanda aka kama da laifin yin haka har tsawon shekaru 60 a gidan kaso. Baya ga haka, hukumomin ƙasar na shirin kawo wata dokar da ta fi tsauri ga masu auren jinsin. Ko yaya tasirin haka ta fuskar doka? Barista Umar Isa Suleiman masanin shari'a ne a ƙasar kuma ya yi mana tsokaci.
Idan mun yi duba da wannan hukuncin da ita kotun koli na Ghana ta yi, a ne wanda za mu ce to yana abu ne wanda ya nuna tsaye irin kallo da kuma yanayi na ƙasashenmu na Afirka da kuma yanayin tunanin da ake da shi na wato abubuwan da suka danganci a wato auren jinsi. Me yasa muka ce abubuwan da suka danganci? Domin me dokokin ƙasar Ghana doka ce wadda take magana, in mun duba kundin tsarin mulkin Najeriya, tana maganan cewa duk wata doka da za ta ci karo da al'adu da addini da kuma zamantakewa, su ba za a yadda a abin da zai taba wannan abubuwan ba za su yadda a yi wasa da shi ba. Saboda haka to su a fahimtar su ana ta auren jinsi ya ci karo da addini da zamantakewa da al'adu na mutanen Ghana. Saboda haka suka yi wannan hukunci, suka kuma tabbatar da abin da ita majalisar dokoki ta ƙasar Ghana ta yi.
Ƙwararren masanin shari'a a ƙasar Ghana, Barista Umar Isa Suleiman. To adadin mutanen da suka mutu a sakamakon zabtarewar ƙasa a Ethiopia ya karu zuwa 257 a cewar ofishin kula da jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan na kunshe ne a wani bayani da ofishin ya fitar yau Alhamis kan ibtila'in da ya faru a yankin Gofa da ke kudancin Ethiopia. Karibullah Abdulhamid ya haɗa mana wannan rahoto.
A cewar ofishin Majalisar Ɗinkin Duniyar, zabtarewar ƙasar da ta afku a Ethiopia ka iya hallaka mutane 500. Kafar yaɗa labaran ƙasar ta ce galibin mutanen da suka mutu sun rasa ransu a lokacin da suka kai ɗauki ga waɗanda ƙasar ta fara dannewa. Cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su akwai malaman makaranta da ma'aikatan gwamnati har da ma'aikatan lafiya da kuma ƙwararru a aikin gona. Ofishin na kula da jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ruwan sama kamar da bakin ƙwarya tsakanin watan Afrilu zuwa Mayu da aka samu na cikin dalilan da ya kawo ambaliya da kuma sanya ƙasa ta jiƙe sharkaf.
Ambaliyar ta shafi mutum 19,000 tare da raba mutum 1,000 da mahallansu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce miliyoyin 'yan Ethiopia na fuskantar matsalar cutar yunwa da matsaloli da ke da alaƙa da sauyin yanayi.
To bayanai na cewa bakin haure da dama sun mutu, wasu 150 kuma sun yi batan dabo a cikin teku bayan da jirgin ruwan da suke ciki ya kife a gabar ruwan Murtaniya lokacin da suke kan hanyar ta kutsawa zuwa Turai. Hukumar kula da bakin haure ta IOM ta ce har yanzu jami'anta na ci gaba da bincike don gano sauran mutanen da suka bata a cikin ruwan. Rahotanni sun nuna cewa jirgin ruwan ɗauke da mutane sama da 300 ya kife ne a tsakar daren jiya, kuma zuwa yanzu an yi nasarar tsamo mutane 120 da rayukansu. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen Turai ke ƙara samar da dokoki masu tsauri kan kwararar bakin haure daga ƙasashen nahiyar Afirka, yayin da tafiyar ke ƙara matuƙar tsauri ga masu kwaɗayin shiga Turai. A nan kuma mahukunta a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun tabbatar da mutuwar mutane 19 a sakamakon wani harin ta'addanci da 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi suka kai kan wasu gonaki a gabashin ƙasar. Bayanai sun ce 'yan ta'addar sun afkawa ma'aikatan ne a ƙauyen Oicha da ke arewacin lardin Kivu. Magajin garin Oicha, Nicholas Kikuku, ya ɗora alhakin harin kan ƙungiyar ADF mai alaƙa da ƙungiyar IS da ta kutsa ƙasar daga Uganda. Kikuku ya ce hari ne da aka kai na ta'addanci kuma ya shafi mata guda biyu waɗanda aka yi wa yankan rago, inda kuma sauran aka daddatsa sassan jikinsu. A Amurka, yayin da jagororin jam'iyyar Democrats ke ci gaba da shirye-shiryen tabbatar da mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris a matsayin 'yar takararsu a zaɓen da ke tafe a watan Nuwamba. A halin yanzu hankula sun koma kan wanda Harris ɗin za ta zaɓa a matsayin mataimakinta. Nura Ado Suleiman ya duba mana wasu daga cikin fitattun mutanen da ka iya dafe wannan tikiti nan da 'yan kwanaki.
Ya zuwa wannan lokaci dai babu wanda yake da tabbas kan wanda Kamala Harris za ta zaɓa a matsayin mataimakinta. Sai dai akwai wasu fitattun mutane kimanin 10 da ake sa ran daga cikinsu zaɓin yake. Mutum na farko cikin wannan jeri dai shine Andy Beshear, gwamnan jihar Kentucky, wanda ke shan yabo saboda muhimman ayyukan ci gaba da yake aiwatarwa tun daga shekarar 2019 zuwa yanzu, duk da cewa magoya bayan jam'iyyar Republican ne suka fi rinjaye a jihar da yake jagoranta. Mutum na biyu shine gwamnan Pennsylvania Josh Shapiro, wanda ya lashe zaɓen kujerarsa da gagarumin rinjaye a shekarar 2022, abin da ya sanya shi zama Bayahude na uku a tarihi da ya lashe kujerar gwamnan ɗaya daga cikin jihohin da sakamakon zaɓensu ke da matuƙar tasiri a zaɓen shugabancin Amurka. Sauran mutanen da kwamitin yaƙin neman zaɓen Kamala Harris ke nazari kansu sun hada da sakataren kula da harkokin sufuri Pete Buttigieg, akwai kuma Roy Cooper, gwamnan North Carolina, da kuma Mark Kelly, sanata mai ci daga Arizona.
To wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce kimanin mutane miliyan 733 ne suka fuskanci yunwa a shekarar da ta gabata, mafi yawa daga nahiyar Afirka. Ga Ahmad Abba ɗauke da yadda za ta kasance a bana.
Sabon rahoton da hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya biyar da ke mai da hankali kan al'amura da suka shafi abinci suka wallafa wannan Laraba, ya ce ɗaya daga cikin mutane 11 na duniya ko ɗaya cikin 'yan Afirka biyar sun fuskanci bala'in yunwa a shekarar da ta gabata. Rahoton ya nuna cewa samun isasshen abinci ya kasance babbar ƙalubale ga kusan mutane biliyan 2 da miliyan 330 a duniya, inda suka fuskanci tsanani ko matsakaicin ƙarancin abinci a shekarar ta 2023. Rahoton ya ƙara da cewa wannan adadi dai bai canza sosai ba kan yanayi da aka gani a shekarar 2020, sakamakon tashin hankali da aka shiga saboda annobar corona. David Laborde, daraktan cibiyar noma da abinci ta duniya, ya ce magance matsalar ya ta'allaka ne ga shugabannin siyasa. Jami'in ya ce muddin al'amura suka ci gaba da tafiya a haka, to nan da shekara ta 2030 sama da mutane miliyan 582 ne za su fuskanci bala'in yunwa a duniya.
An gaishe da Ahmad Abba. 'Yan tawayen Myanmar sun yi ikirarin ƙwace iko da shalkwatar da 'yan sanda ta shiyar arewa maso gabashin ƙasar daga hannun sojoji da ke mulkin ƙasar. Wannan na zuwa ne bayan ba ta kashi da ɓangarorin biyu suka yi da juna cikin daren jiya, abin da ke kara nuna irin yadda sojoji ke rasa tasiri a ƙasar. To sai dai kuma da yake mayar da martani a madadin gwamnatin sojin Myanmar, mai magana da yawon rundunar tsaro ya ce ikirari na ƙungiyar 'yan tawayen ba gaskiya ba ne. Kawai sun kitsa shi ne don cimma wata manufa. Mai magana da yawun, wanda ya ƙi yarda manema labarai su ba da cikakken bayaninsa, ya ce sojoji ne ma suka yi wa 'yan tawayen ruwan wuta tare da kama da dama daga cikin su.
Myanmar ta faɗa cikin rikici ne tun bayan juyin mulkin watan Fabrairun 2021 da ya kifar da gwamnatin Aung San Suu Kyi.